Amarya Habiba kam jiki ya gama tsumuwa da kayan ɗa'a na mata. Ita kanta yau ta tabbatar da jarabarta, don ji take kamar ana tsikarinta a hedkwatarta. Ta yi saurin shiga bathroom tare da ɗage doguwar rigarta sama, hannu ta sa ta shafo ƙasanta, sai kuwa ta ji ta sharkaf har wani yauƙi-yauƙi yake ruwan. Ta sauke numfashi mai ƙarfi kenan ta ji ana cewa, wai ina amaryar ta shiga ne haka? Ta ɗan yi gyaran murya don ta ankarar da su tana ciki. Wata daga cikin ƙawayenta ta ce, to ki maza ki fito mu kai ki, ango na can na jaraba wai shi a kai masa ke yau. ‘Yan mata suka sa shewa har da tafawar shegantaka don sun san komai sarai, banɗashen amarya yake so ya kwasa yau. Wata ‘yar baƙar cikinsu ta ce, ke wallahi yana da gaskiya, kin san shi ma gidansu da abokan shi ba za su bar shi haka nan ba, dole sai sun masa jike-jike, kun san su ma ba a barin su haka nan. Wata kuma ta ce Allah dai ya sa kada ya wahalar mana da ƙawarmu, kin san Aisha sai da aka mata ɗinki fa, ɗan iskan haka ya tara gargazar ta ba imani. Suka sake sa shewa har da guda. Babbar ƙawa na jin su, sai murmushi take na baku san amarya ta fi shi jaraba ba. Amarya Habiba na jin su, tsoro ya ɗan kama ta kada ita ma fa ya mata kaca-kaca har a ce sai an mata ɗinki. Amma yanayin sha'awar da take ciki ya sa ta ce, ina ai Sani ba zai cutar da ni ba. Tana wannan tunanin ne ta ji ana bubbuga ƙofar ana cewa, wai ke uban me kike ciki ke kaɗai tun ɗazu? Wata ƙawarsu ta tambaya. Amarya Habiba ta buɗe ƙofa ta fito. Suka ga idanun nan sun yi ja, amma ba alamar hawaye na kuka. Ta je gaban miro tana ɗan gyara fuskar ta sannan ta juyo ta kalle su ɗaya bayan ɗaya. Nana ta kalle ta sosai ta watsa mata harara. Cikin ranta ta ce kai ko ango ka bani yau. Suna nan tsaye sai ga shigowar momi tana cewa, wai ina take ne babanta na son ganinta. Suka ce ga ta nan mama, ana ɗan ƙara kimtsa ta ne. Ta ce sannunku. Ta zo ta kama hannun amarya ta yi falon abbansu da ita. Suka same shi zaune da waya a hannunsa. Shigowarsu ya ankarar da shi. Amarya ta nemi guri ƙasan kafet ta zauna. Momin ta kuma ta zauna kujerar da abbansu yake zaune. Ya ajiye wayar hannunsa gefe sannan ya kalli ‘yarsa amarya da kanta ke sunkuye ƙasa tana wasa da yatsunta. Ya kalli mahaifiyarta sannan ya ɗan yi gyaran murya ya ce, momina. Habiba ta yi saurin ɗago kai ta ce, na'am abba. Ta kalle shi tare da ƙara sunkuyar da kanta ƙasa. Nan dai suka mata nasiha sosai akan zaman aure, wanda dama ta san wasu wasu kuma sai yanzu take sani. Ji take ta ƙosa su sallame ta haka nan, jikinta ƙara narkewa yake. Gyara zaman da ummanta ta ga tana yi akai-akai tare da ɗan zabura da ba kowa zai iya ganewa ba yasa ta fahimci lalle ya kamata a kai yarinyar nan ba ɓata lokaci, don ita ta fahimci kayan ɗa'a kam suna tasiri gun 'yar tasu. A wayance ta ce, malam ai duk wannan ba abin da ban gaya mata ba, sai dai abin da ba a rasa ba. Ya ce to shikenan ki je, Allah ya miki albarka momina. Murya a disashe ta ce amin abba, na gode, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Sai kuma kuka ya ƙwace mata. Ummanta ta taso da sauri ta kama hannunta, ta miƙar da ita suka shiga bedroom. Ta yi saurin faɗawa jikin momi ta ce, momi wallahi jikina wani iri nake ji. Tun sanda momi ta rungume ta, ta ji jikin ‘yar tata na kirma, kuma dama dole ta san hakan zai faru. Momi ta janye jikinta ta tsira mata ido, ta ga idanunta sun yi ja sosai, a nan ta ƙara fahimtar yanayin halittar ‘yar tata, kuma tabbas za ta ci gaba da bata kayan ɗa'a akai-akai. Ta ce kar ki damu ummi, komai zai tafi daidai, maza zo mu je. Ta sake jawo hannunta suka fito. ‘Yan uwa da abokan arziki ana ta amarya kin sha ƙamshi, abokan wasa kuwa sai shakiyanci suke mata, amma momi bata bi ta kansu ba. Ta kai ta wajen ƙawayenta ta ce ku tafi da ita, Allah ya kiyaye. Tana faɗar haka ta juya, sai kuwa ta ji an rungumo ta ta baya ana cewa, momi dan Allah kar ki tafi ki bar ni, ni na fasa auren. Ƙwalla ta cika wa momi idanu amma ta basar ta ce, momi ki je a kai ki kar ki damu, wa ya ce miki rabuwa muka yi? Ta ɓamɓare ta a jikinta ta sake jawo hannunta, ta damƙa wa ƙawarta Nana ta ce na baki amanar kaita, sannan ta juya idanunta suka ciko da ƙwalla. Dan a wannan karan sun sauka akan fuskarta. Amarya ta fara zille-zille wai ita ba za ta je ba. Kai kaji kuma, abun abin dariya, kamar ba ita bace take roƙon Nana da a kai ta yau. Haka suka fito da ita lulluɓe, Nana na rungume da ita. Dama an riga da an shirya motocin ɗaukar amarya. Aka nuna musu wadda za a sa amarya suka shiga su huɗu. Aka sa amarya a tsakiya sai gidan ango. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.